Akwai bidiri, sai ku zo mu kalla. Ga 'yan Vision da 'yan Bifilas sun zamo tagulla. Ci gaba na al'ummar Sokoto muke so.
Sokoto akwai bidiri, sai ku zo mu kalla. Ga 'yan Vision da 'yan Bifilas sun zamo tagulla. Ci gaba na al'ummar Sokoto muke so.
Ya Allah, ka biya mana bukatun mu na alheri. Ya Allah, wanda bai da lahiya yana cikin gida ko asibiti, Ubangiji Allah ka mai sauƙi. Allah, wanda a cikin wata matsala, Ubangiji Allah ka yi sai. Ya Allah, mata mu da ɗauke cikin, Ubangiji Allah ka sauke su lahiya. Allah ka ba mu lahiya da zaman lahiya. Ya Allah, taron da muka wurin, ya Allah, haɗa mu tare salamu gidan tsira. Ya Allah, ka mai da kowa gida lahiya. Ya Allah, ka samu faɗi alheri a cikin wanga shiri da muka da Annabi Muhammad Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ka ba mu asiri na lahira. Allah ka taimaki musulunci da masu musulunci. Allah ka haɗa musulunci bisa kafirci. Ya Allah, shugabannin mu, Ubangiji Allah ka ba su su yi mana adalci da darajar Muhammad Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ka sa a koma gidan lahiya. Ya Allah, wa sun ka tuwo da Ubangiji Allah ka mai su gidan lahiya. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. A cika da Fatiha. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya kawo mu wannan rana, kamar duk shekara yadda aka saba. A wannan ƙungiya tare da babban gidan rediyon nan na Vision FM ta saba gudanar da bikin cika shekara. Alhamdulillahi, an yi na ɗaya, an yi na biyu, an yi na uku, yau gashi Allah ya kawo mu na huɗu. Ba abin da za mu ce illa mu ƙara miƙa godiya da jinjina ga mutane, ko kuma in ce al'ummar jihar Sokoto, ga babban gudunmuwa da suke ba wannan gidan rediyo da ita ƙungiyar kanta. Babu gudunmuwa irin a sauraron shirarruwa da ba da haɗin kai da kuma wasu shawarwari ga gidan rediyo da al'ummar jihar Sokoto kai. Kuma alhamdulillah, ita gidan rediyo tana aiki ne don al'umma, kuma tana ɗaukar shawarwarin al'umma. A kullum abin da take so shine duk inda al'umma ta ga cewa ta kasa ko kuma ta yi wani abu wanda bai yi daidai da ran al'umma ba, al'ummar nan ta hito ta faɗi ƙorafi kuma tare da ba da shawara domin yi ma al'umma aiki. Vision FM ta zo ne don ta yi wa al'umma aiki. Ita ma kanta ƙungiyar amfaninta shine yi wa al'umma aiki. To muna godiya ƙwarai, kuma muna ma kowa wanda ya samu halarta da wanda ke kan hanyar zuwa barka da zuwa. Fatan yadda Allah ya haɗa mu wurin nan gaba ɗaya, ya mayar da kowa gidansa lafiya. Assalamu alaikum.
بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. Jama'a, assalamu alaikum. Shugaban gidan rediyon Vision FM, ɗan majalisa mai wakiltar Kajiji ko kuma Shagari ta farko, mai wakiltar shugaban jam'iyyar PDP na jiha, Honorable Abdullahi Yusuf Hausawa, shugaban gidan rediyon Garkuwa FM, shugaban gidan rediyon Kalifat FM, shugaban mata kuma DG Liaison Office Abuja, shugabannin ƙungiya, sauran jama'a maza da mata, assalamu alaikum. Muna godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya gwada mana wannan rana ta wannan biki na cika shekara 4 da kafa wannan ƙungiya tare da gidan rediyo. Ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya nuna mana wannan rana ce. Wannan ƙungiya tamu ta Vision FM Listeners Association mun kafa ta daidai da sadda an ka kafa shi wannan gidan rediyon, kuma muna aiki kafaɗa kafaɗa da wannan gidan rediyon, wanda manufanmu ɗaya ta ciyar da wannan al'umma tamu ta jihar Sokoto gaba. Duk abin da za ka yi saboda al'umma ne za a yi shi saboda ci gaban wayannan al'umma. Sadda duk haka cikin al'umma kaga kana da wata ƴar rawa da haka taka da taimakon al'umma, To ka yi iya ƙoƙarinka ka ga ka aiwatar da wannan abin. Ita wannan ƙungiya tamu ba wai zaman ta daidai na sauraron gidan rediyo ba ne, a'a. Akwai wasu ayyuka da ita ƙungiya ta aza makanta na taimakon al'umma. Muna yi lokaci zuwa lokaci. Muna kai ziyarori inda wasu mabukata mu ganin ma idon halin da suke ciki, domin mu ba su irin tallafin da muke ganin ya dace da su, ko kuma wanda ita ƙungiya da wannan gidan rediyo suna ganin suna iya yi. Akwai ziyarori da muke zuwa a asibitota, muna kai musu tallafin da ya sawwaka ta ɓangaren mu. Muna zuwa makarantun ne islamiyya da na tsangaya, nan ma da na zamani, wato na boko. Wannan ƙungiya tana yawata sosai a cikin jihar Sokoto domin ganin ma idon ta halin da al'umma suke ciki, domin ta yi taimako irin yadda take iya yi. Wannan ne yasa shekaru da dama mun kai ziyarori wasu asibitoci da ke faɗin jihar Sokoto. Mun yi ayyuka na kiwon lafiya, mun yi na ilimi, mun ziyarci gidajen marayu ba so ɗaya ba, ba so biyu ba, a duk a ƙarƙashin wannan ƙungiya da wannan gidan rediyo. Wannan ne yasa a wannan shekarar ma bana akwai wasu 'yan gudun hijira da suke a Zamfara suka zo a nan Sokoto, a cikin wata anguwa da ke nan cikin garin Sokoto ake kira Bazza. Mun je mun ziyarce su kuma mun ga halin da suke ciki, kuma gwargwadon hali mun kai musu abin da muke iya yi. Wannan duk a wajen ƙungiya ne, kuma a mataki na cikin gida na ƙungiya tana taimakawa a 'ya'yanta da suke wannan wahalhalun tare da ita. Tana diba ta ga masu ƙaramin ƙarfi daga ciki domin a koya musu sana'o'i da za su yi dogaro da kansu. Mun koya sabulu ga wasu mutane na cikin ƙungiya su 50, da man shayi da omo da sauran car wash da air freshener da sauran dai abubuwan da ake koya a wannan ƙungiya. Ko muka yaye su, muka ba su certificate, yanzu suna iya yin waɗannan ayyuka da kansu, kuma suna taimakon ma wasu da suke cikin wannan ƙungiya. Wannan ƙungiya ta ba su tallafi domin su yi dogaro da kansu. Ba ka koya mutum sana'a ba kawai ka ƙyale shi. To an koya ma sana'a kuma an baka ɗan jarin da za ka ɗan riƙawa domin ka je ka tsaya da ƙafafunka. Wannan ƙungiya kuma ta samo waɗanda suka iya sana'a amma kuma ba su da abin da suke iya yin sana'a. Mataki na ƙungiya kuma da wasu shugabanni na ƙungiya suka ara musu kuɗi babu ruwa ciki. An ba ka kuɗi yadda an ka baka haka aka son ka suwa. Kuma mutane zai yawa daga wannan lokacin sun miƙe tsaye sun ci gaba da harkokinsu. Sun biya bashi kuma sun kawo ma ƙungiya cewa su yanzu ma har ga ɗan wani hasafi cikin alfaharin da sun ka samu cikin wannan sana'a, ita ma ƙungiya ta ƙara. To wannan ne a abin farin ciki da muke jin daɗi ƙwarai, a ce ka koya mutum abu, ka ba shi rance ya biya ka, har ya kawo ma da wani tukuici daga baya ce shi ma yana son wannan a ƙara ƙarfafa ma wasu domin su ma su amfana. Wannan ƙungiya tamu ayyukan da take yi suna da dama sosai, kuma tare da wannan gidan rediyo muke yin wannan ayyuka. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki shi sa damu da alkhairin da a cikin wannan ayyuka, sharrin da a ciki kuma shi kuranye mana shi. Kuma a wannan shekarar za ta farawa su ma akwai tsare-tsare, saboda ƙungiyar muna tsari na duk bayan wata 4 muna da abin da za mu yi. Ba haka ɗai kara zube na aka yi abubuwan. Za mu na cikin wata 4 farko za mu yi kaza, za mu yi kaza, kuma cikin yawan Allah, Allah zai taimake mu mu yi wannan ayyuka. Wata 4 na tsakiya ga abin da za mu yi, wata 4 na ƙarshe ga abin da za mu yi. Wannan ne tsarin da muke hawa domin mu ga ko da abu ɗaya ma ga muna yi cikin watan na 4 na taimakon al'umma, to za mu yi shi domin shi amfani al'umma. Ya yi ka kwaso abubuwa zai yawa, amma ba za su kai ko ɗaya ba zai kai ba. To gwamma ka samu ɗaya ko biyu waɗanda za ka yi domin wannan al'umma su amfana. Kuma wannan ƙungiya tana da shiri na taimaka ma wasu marayu da ta zaƙulo cikin al'umma su 15, wanda za ta yi musu uniform, ta kai su makaranta, kuma ta ɗora kula da su domin ganin su ma sun zama kamar kowa, kamar kowa da yake uba a wannan jiha ko kuma wannan ƙasa ta mu baki ɗaya.
Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya sada mu da duk alkhairin da a cikin waɗannan shekaru masu tahowa, abin da a sharri cikin Allah shi kuranye mu, ya sada mu da mafifici alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da wannan ne zan ɗan takaita da wannan jawabi nawa saboda yanayi na lokaci da muke ciki. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa
To, amin wa alaikum salam wa rahmatullahi. Shugaban ƙungiyar Viplas kenan, ma'abuta sauraren gidan rediyon Vision FM da ke nan Sokoto. To, za mu iya cewa wannan ƙungiya ta taka rawar gani sosai wajen taimakawa matasa. Dama ne saboda matasa aka kafa wannan ƙungiyar. Abu ne da za mu yi godiya sosai da sosai ganin cewa wannan gidan rediyo ya haɗa kan matasa da dama wajen shiga koyon sana'o'i da dama. To, kamar yadda kuka sani cewa tarihi ya bayyana cewa gidan rediyon Vision FM Abuja shine na farko, aka kuma ya haifar da Katsina, ya kuma haifar da Sokoto, aka kuma haifar da Birnin Kebbi, sai kuma Gombe, sai kuma Kaduna, sai Kano, sannan kuma Kaduna. To, a halin yanzu ɗaya daga cikin gidajen rediyon mu da ke Kaduna sun haɗa mu kai tsaye ana jin wannan biki. An haɗa wannan biki kai tsaye a garin Kaduna, duk inda kuke za ku iya sauraren mu kai tsaye. Saboda haka kun ga wannan ci gaba ne. Nan gaba muna fatar gidan rediyon Vision FM ya zagaye arewacin Najeriya, kai har ma da kudancin Najeriya. Saboda haka wani abu ne wanda aka shirya domin wayar da kai da kuma samar da ci gaba ga al'umma. Da wannan muke ma wato Nura Bello Shattiman Kasarawa, shugaban ƙungiyar Hausa Fulani, barka da zuwa. To, akwai kuma shugaban daraktan gidan talabijin na jiha, wato Lawal Sadiq. Muna yi maka barka da zuwa, ranka daɗe, ka kasance tare da mu a babban teburi. Lawal Sadiq. To, madalla. To, ba tare da bata lokaci ba, a halin yanzu shiga ta zo gare mu, kuma tun daga lokacin da aka kafa gidan Radio Vision FM mun yi shugabanni daban-daban, tun daga Ilyasu Abubakar har zuwa Murtala Faruk Sanyinna har zuwa wanda yake kan mulki yanzu. Mun samu ci gaba sosai da sosai, kuma za mu iya cewa wannan gidan rediyo iyali ne wanda idan ka shigo gidan rediyon za ka so ka kasance cikin wannan gidan rediyo, saboda irin yadda kan ma'aikata da shugabanni yake tsaye. Zai yi maka wuya ka gane wannan shine shugaban gidan rediyo ko kuma wannan shine shugaban sashen ladabtarwa da mulki. Za a yi maka wuya sosai ka gane. Saboda haka a wannan karo zan kira shugaban gidan rediyon Vision FM, Alhaji Murtala Garba Muhammad, ya zo ya gabatar da jawabinsa a wannan farfajiya. Ranka ya daɗe.
Kaka ba shi mic na hannu. Kaka ba shi na hannu.
Assalamu alaikum. Ba iri daban-daban. Akwai na matasa, akwai na lahiya, ga sunan dai ba a ciya komi. Sannan gehen kuma matasan, inda zan soma, idan ka shiga cikin gidan rediyon za ka tarar da mafi yawancinsu duk matasa na. In ban da mu da muke muna ɗora su kan hanya. Idan aka diba, akwai shiri wanda yake ya ƙunshi abubuwa da dama wanda ake gabatarwa nan gidan rediyon, zai ja kowa da kowa daga ciki. Sannan kuma waɗanda muke gayyatowa muna musu godiya ƙwarai da gaske. Babban abu makasudi Shi ne gidan rediyon Vision FM, idan kuka lura, mafi yawancin waɗanda suke cikin shi, za ku tarar da mafi yawancinsu ma yara ne waɗanda suke karatu. Babban ci gaban kuma da za mu ce a ciki, za a koyashe su aiki, daga baya kuma ga shi aka ɗauki wasu daga cikinsu aiki. NYSC da kuma ke wurin, ba alfahari ba, akwai waɗanda suka koyi aiki kuma suka iya, kuma yanzu haka suna tare da mu cikin wurin, suna matsayin ma'aikata. Don haka ba ƙabilanci cikin Vision FM. Kowane cikin wurin nan muna da shi ciki. Akwai Yarbawa, akwai Inyamurai, akwai Igala, kowane muna tare da shi. Sannan ta ɓangaren kuma waje, ma'aikatan ne, muna tare da ma'aikatan ne ƙwarai da gaske. Sannan kuma muna yi wa gwamnatin jiha godiya, saboda duk mai yawancin shirarruwan su da muke gayyata, suka turo mana wakilin su wanda zai zo a yi wannan shirin tare da shi, wanda yake kuma muna godiya game da wannan ɗin. Sannan zan je game da abubuwan da muke shirin gabatarsuwa nan gaba. Akwai shiri wanda ke zuwa, na san da cewa jama'a Sokoto za su so shi kuma za su so shi in Allah ya yarda. Saboda idan za ku tuna, an yi siyasa gwargwado, wanda Allah ya kaddari kuma su ci, sun ci. To yaya? An wai alƙawulla wurin kamfen. To za mu jawo su guda guda fa. Alƙawullan nan da an ka yi, za mu tambaya, shin an yi? In ba a yi ba, za a yi bayani. Don alƙawali ne wanda an ka ɗaukan ma jama'a. Don haka shi na da kyau a zo a yi musu bayani game da wannan ne. Akwai waɗanda kuma suke dan alakanta mu da harkar siyasa, wanda yake mu muna tare da kowa, kowa namu ne, kuma shi a dalilin da sa haka wannan gidan rediyo, saboda ya tayi tare da al'umma. Muna tare da kowa, duk fatin da akwai muna tare da shi, saboda ba wani wanda ya zo da wani abu nashi wanda muka ce ba mu, babu shi. Don haka shi ya nuna cewa muna tare da jama'a, kowane muna nan kuma tare da shi da yadda Allah. Waɗanda muke gayyata wurin shirarruwan, waɗanda a waje, malaman makarantun ne, likitoci, ƙungiyoyi, NGOs, muna muku godiya bisa ga gayyatar da muke muku, kuma kuna zuwa kuna sauraren mutane. Muna godiya ƙwarai da gaske. Wannan ƙungiya kuma Allah shi mata albarka, Allah shi ɗaukake ta, Allah ya tsare ta kuma. Muna godiya.
Kuma mai gabatarwa ya bayyana cewa ni Barista Alhaji Mai Dawa PDP, ɗan majalisa mai wakiltar mazaɓar Shagari, Majalisar Dokoki ta Jihar Sokoto, kuma chairman na kwamitin shari'a na Majalisar Dokoki ta Jihar Sokoto, kuma mataimakin shugaban kwamitin watsa labarai na Majalisar Dokoki ta Jihar Sokoto. Na zo wannan wuri ne domin in wakilci shugaban kwamitin watsa labarai na Majalisar Dokoki ta Jihar Sokoto, Honorable Faruk Mustapha Barde, ɗan majalisa mai wakiltar mazaɓar Gudu, Majalisar Dokoki ta Jihar Sokoto, wanda ya so ya halarci wannan taro da kansa. To amma saboda wasu dalilai masu nauyi da suka sa ya tafi wurin wani aiki na amfanin al'umma mazaɓa ta yi, ya sa bai samu zuwa da kansa ba. A dalilin haka ni na zo in wakilce shi a wannan biki. Alhamdulillah, ina miƙa godiya ta ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya ba ni wannan dama na zuwa na shaidi wannan taro. Na san shekarun baya, kusan nan shekarar da ta gabata, ni na cika shekara 3 da kafa wannan gidan rediyo na Vision FM, ina jin na saurari wannan shiri da aka yi, ban samu halarta ba, amma na saurari a rediyo. Kuma na yi farin ciki da Allah sai yau ga ni na halarci wannan taro da kaina. Ina ga na saurari jawabai masu muhimmanci, masu ƙayatarwa daga shugaban wannan ƙungiya, Mainiyo, inda na fahimci cewa ita wannan ƙungiya ba wai sauraron rediyon kaɗai take yi ba. Ashe akwai wasu abubuwa masu muhimmanci da tana gabatar suwa zuwa ga al'umma, waɗanda suna taimako wurin samar da aikin yi ga matasanmu da kuma wayar da kai da kuma samun haɗin kai tsakanin juna. Haka kuma Jawabin da shi PM na shugaban wannan gidan rediyo na Vision ya yi, shi ma na tsinci abubuwa masu daɗi wanda suka ƙayatar da ni, na cewa babu ƙabilanci a wannan gidan rediyo, kuma ana karɓar, ana watsa labarai ga duk wanda ya zo ya kawo buƙata ce gaban wannan gidan rediyo, ba tare da nuna bambancin siyasa ba. Gaskiya waɗannan bayanan na ji daɗi ƙwarai da gaske, wanda kuma mu kanmu da Allah wannan kwamiti na watsa labarai na Majalisar Dokokin Jihar Sokoto, ina ba ku tabbacin insha Allah za mu ba ku goyon baya 100% duk sanda wata buƙata ta zo gaban majalisa insha Allah. Bayan wannan, ina ƙara jinjina ma shugabannin wannan ƙungiya ta Pillars da kuma wannan gidan rediyo irin ƙoƙarin da suke yi na wayar da kan jama'a da kuma ƙara haɗin kan matasanmu da al'ummar jihar Sokoto da baki ɗaya. Da wannan ina ƙara miƙa godiyar wannan kwamiti ga wannan ƙungiya da ta ga muhimmancin gayyato mu domin wannan taro da kanmu. Muna ƙara godiya ƙwarai da gaske. Allah ya ƙara wannan gidan rediyo albarka da dukkan wasu gidajen rediyo a cikin jihar Sokoto da ma Najeriya baki ɗaya. Allah ya ƙara muku jagora, Allah ya ƙara buɗe basira, Allah ya ƙara kawo mana ci gaba a cikin wannan jiha ta Sokoto da kuma ƙasar mu baki ɗaya. Allah ya ƙara haɗa kan musulmi kuma cikin ci gaba. Alhamdulillah, mun gode ƙwarai, Allah ya saka da alheri.
Madalla, muna godiya.
Bismillahir Rahmanir Rahim, wa sallallahu ala nabiyil karim. Manyan shugabanni na high table, shugabannin wannan ƙungiya mai albarka, shugabannin wannan gidan rediyo da yake taimaka ma al'umma a jihar Sokoto, da sauran baƙin da suke wannan wuri, jama'a, assalamu alaikum. Dukkan godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, mahalicci makaɗaici, wanda ya ba mu dama halarta wannan wuri, kuma ya kaddare ni da in wakilci shugabana, shugaban jam'iyyar PDP na jihar Sokoto, Alhaji Ibrahim Mai Goma, wanda yake gaskiya so ya halarci wannan taro da kanshi, amma uzuri na tafiya ya hana shi ya samu wannan taron. Saboda haka, kamar yadda al'umma suka faɗa, gidan rediyon Vision gidan rediyo ne mai farin jini, kuma wanda yake mai sananne ne a duniya gabaki ɗaya, wanda yake duk wanda a mazaunin jihar Sokoto da Kebbi da Zamfara, kusan in ce arewacin Najeriya, an san gidan rediyon Vision, kuma an san irin gudunmawar da yake bayarwa a wajen wayar da kan al'umma game da harkar siyasa, harkar lafiya, harkar ilimi, harkar noma, da kuma matasa su tsayo a kansu, da kuma wajen zaɓe a hita batun bambancin jam'iyya, a zaɓi cincinta. Kuma mu kamar 'yan siyasa, mu tabbaci ne cewa gidan rediyon Vision baya da wata jam'iyya da yake yi ma aiki. Yana aiki ne akan al'umma, domin al'umma su san matsayinsu, su san me ya dace su yi, kuma su san me ya kamata su taimaka ma al'umma su da su. Duk ta kowane ɓangare kake iya taimaka ma al'umma. Saboda haka, kusan ba abin da za mu ce, sai dai mu ce wannan gidan rediyo, shugabanni su ƙara dagewa da irin ɗimbin ayyukan da suka ɗauko, domin duk wanda ya ɗauko irin ayyukan da gidan rediyon Vision suke yi da wannan ƙungiya, ina tabbata muku cewa dole ya samu ƙalubale, kuma dole ya samu challenge ta kowane ɓangare. Saboda mafi yawa mu 'yan siyasa, idan za mu gaya muku gaskiya, ba mu cika son challenge ba. Amma kuma abu ne wanda yake ya zama wajibi, ilimi ake ƙara samu, kuma matasa su ne 'yan siyasa. Nan zuwa gaba ina tabbata muku cewa kamar da kuka irin su Nura Harindima sun fara faɗuwa, ire-iren mu mun shigo, zuwa 'yan shekaru masu zuwa gaba ɗaya da su za su koma gefe su ba mu dama mu ci gaba da ayyuka na siyasa. Kuma abin da nake so ga matasa ku sani cewa idan muka dubi kusan 90% na mutanen da ke wannan wuri matasa ne. Saboda haka mu daina dogara ga kowa, mu dogara ga Allah, mu dogara ga kanmu, mu zama masu iya ciyar da kanmu, mu samu sana'o'i waɗanda za mu riƙewa, waɗanda za mu yi ba a ganin mu garka wani ɗan siyasa ba da safe ko harkar area boy ko roƙo da sauransu. Wannan lalaci mu aje shi, mu zama cewa ma duk al'ummar da ba ta da matasa ba tana da matsala. Kuma matasa su ne rayuwar al'umma gabaki ɗaya. Duk mutumin da ya kai shekara 50 zuwa 60 yana da buƙata da matasa su taimaka mishi. Saboda haka ina roƙo ga 'yan uwana matasa mu dogara ga kanmu, kuma mu san me ya dace mu Kuma harkokin siyasa mu shigo a yanzu da mu kai tsaye, babu wani abu. Duk lokacin da ka koma gefe kana ganin kuma ba a yi da kai, ba gaskiya ba ne. Mu shigo a yi tare da mu domin mu kwaci 'yancin kanmu kuma mu yi abin da ya kamata. Saboda haka waɗannan shugabannin wannan ƙungiya, ku ci gaba da dagewa kuma ku shigo harkokin siyasa a yi tare da ku, kada ku koma gefe. Duk ƙungiyar siyasa da kuka ya kamata ku shiga, ku taka taka rawa, ku shiga a yi tare da ku. Kuma ina tabbatar ma al'umma cewa gwamnatin jihar Sokoto, idan kamar da GM na gidan rediyo da shi ya faɗa, mun san an yi alƙawarla, kuma mun shiga gidajen rediyo mun yi alƙawarla. Kuma da yardar Allah subhanahu wa ta'ala za mu yi abubuwan da muke iya gani domin mu ga an tabbatar da waɗannan alƙawarla sun cika ga al'ummar jihar Sokoto, domin wani lokaci zai zo wanda za mu sake dawowa mu sake neman goyon bayan ku, wanda yake idan mu ba abin da ya kamata ba, sai dai ku je mu da ruwa suna. Muna godiya ƙwarai da gaske. Allah ya saka da alheri, Allah ya bai da kowa gidan shi lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Rahmanir Rahim. Manyan baki, zan fara da shugaban board na information, Dr. Sale Ibrahim, shugaban gidan rediyon Vision FM da shugaban ƙungiyar Mutabiflas, wakilan jam'iyyu da suke nan, manyan shugabanni a gidan rediyo da kuma ƙungiya, manyan jama'a waɗanda suke a nan, 'yan uwana waɗanda aka gayyato, musamman matasa, kasantuwar kashi 99 cikin 100 na mutanen da ke nan matasa ne. Sauran jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A ƙashin gaskiya, muna ƙarawa Allah godiya akan ni'imomin da yake yi muna. A nan a gurguje zan yi magana a matsayi guda biyu, domin ina ganin babu wani provision na in sake dawowa a nan. Zan fara a matsayina na ɗan gidan rediyon Vision FM, ɗan ƙungiyar Biflas, kuma da wani nauyi da aka ƙara ban na shugaban kwamitin amintattu na ƙungiyar. Daga baya zan yi magana a matsayin da nake a kai yanzu na mai ba gwamnan jihar Sokoto shawara akan harkokin matasa. Daga farko, bayanai sun gabata. Wannan gidan rediyo, ba shakka zuwan shi a jihar Sokoto ya kawo wani ci gaba wanda ba mu taɓa samun irinsa ba, musamman ta ɓangaren watsa bayanai. A da ba mu san akwai cikakkar dama ga kowane ɗan Najeriya na ya fito ya faɗi albarkacin bakinsa ba, muddin bai taɓa irin wani mutum ba ko kuma wasu al'umma. Wannan akwai shi a cikin tsarin doka ta ƙasa. Zuwan gidan rediyon Vision ya wayar da kan matasa, ya wayar da kan dattawa, tsofaffi, maza da mata, ya wayar da kan su kansu waɗanda suke a saman waɗanda ke jagoranta al'umma. Wannan kowa ya san da wannan ci gaba da aka samu da kuma nishaɗantar da al'umma. Kamar yadda muka sani, nishaɗantarsuwa yana cikin wani yanki ne mai muhimmanci a rayuwar 'yan adam. Wannan ita kanta ƙungiyar Biflas, kusan na san idan aka ce za a zayyana ayyukan da ta yi cikin wannan shekara 4, to insha Allah za a yi awa guda ana zano su, domin akwai lokutan da babu wani wata da zai zo ba a yi aƙalla wani abu na ci gaba ba guda biyu zuwa uku zuwa huɗu. Waɗannan idan aka yi bayanin su kusan suna da yawa matuƙa, amma dai ɗaya daga cikin abu mai muhimmanci shine duk lokacin da suka zauna taro, za a wayar da kan matasa akan wata matsala guda, wata rana zuwa biyu, wadda ta taimaka ƙwarai wurin ƙara gyaran tunanin matasa. Ɓangaren Gidan rediyon Vision kusan akwai ƙalubale da dama wanda na ji mutane suna magana a kai, wanda kuma wani lokaci a cikin ƙalubalen kuma ana ake samun ci gaba. So zan yi magana shi idan yanzu na shiga cikin matsayi na biyu da na yi magana a kai, wanda yanzu na kammala da ɓangare na farko. A na biyu shine, a ƙashin gaskiya kowa ya sani a gidan rediyon Vision wasu mutane, zan ce waɗanda ke saurare, suna tunanin cewa kamar yana targeting ɗin wasu mutane, kamar yana buƙatar son cin zarafinsu, wanda a hakikanin gaskiya ana ganin cewa kamar koyaushe yana suka akan muradun gwamnati, wanda yake a ƙashin gaskiya abin da ke wurin shine rashin fahimta, wanda na riga na yi bayanin shi a cikin wani shiri da aka yi, wato akwai communication gap da ake samu da kuma rashin fahimtar abubuwa. Mafi yawancin abin da mutanen da ke cikin gwamnati ke dubi a kai ba ainihin Vision FM ba ce suke da wannan takun saƙa, a'a, irin mutanen da ke shiga a ciki suna bayyana ra'ayoyinsu. Watakila cikin kuka na wani ya zo ya yi bayani, kaga ba Vision FM ta yi ba ga ka'ida, kuma suna waɗi tun farko na cewa wannan bayanin da za a yi, za a yi shi ba gidan rediyo bai da hannu gare shi, kuma baya da, is not liable ga wannan. So in an fahimta wannan, maimakon zan fara daga cikin gida ɓangaren mu, maimakon ya koma wani abin nan wanda duk zai yi wani ƙorafi ko ya yi wani kohon baki, a'a, ya taho ya zo a nan gidan rediyon ya yi wannan kariya kafin ya fara wani complain. Amma mai yawancin mutanen da ka complain gare mu, mu ba taimaka mana suka yi ba. Kamata ya yi mai kayan ka yi complain ka zo ka yi kariya ga abubuwan da aka wani, domin da yawa daga cikin abubuwan da ke nan gwamnati sai mutum ya shiga zai gane akwai ayyuka ƙasa waɗanda wannan gwamnati ta yi amma ba a bayyana su. A nan matsalar take. So abu ne wanda ya kamata mu mutanen mu su za su tashi tsaye na ganin cewa sun fito sun yi bayanai tabbatattu. Ba za ka yi tsammanin cewa kowane bayani ɗaya bayan ɗaya sai gwamnan jiha ya taho ya yi shi ba. Mukarraban gwamnati mu ya kamata mu zo mu yi bayanai na abubuwa, ayyuka waɗanda ake yi da wasu abubuwa da mutane ke tunani akan gwamnati wanda ba haka ba ne. Sai dai a ɓangare su kuma na waɗanda ke gudanar da shirye-shirye, a waɗanda ba gidan rediyo ba, akwai buƙata ƙwarai na ya zan cewa wurin kalaman da suke yi ya zan sun sa wato tsantseni wurin gabatar da waɗannan kalaman. Ya kamata a sa tsantseni, a san ƙila kalmar da ya kamata a yi amfani da ita, domin shi kuma shugaba shugaba ne. Akwai buƙatar yadda za ka ba da wato shawara wadda za ta ɗauku. Akwai shawarar da ko ka bashe ta, gaskiya mutum zai ga cewa ba zai ma ɗauke ta ba bisa ga uslubin da ka yi amfani da ita. Na jinjina, na yaba ma irin Barista Mu'azu Liman Yabo, irin yadda yake gudanar da fashin bakin shi. Babu wanda zai zo ya ce ga ya soki wani, ko wanda a cikin gwamnati ko wanda bai ciki, amma kuma za ka san cewa ya faɗi gaskiya abin da yake son ya faɗi. So mu sa hikima wurin faɗin abubuwa, ba wai yadda ka zo aggressively da ƙarfi ka zo ka ce dole a yi kaza, don mi za a kaza, alhali kuma kaga wannan duk wanda za ka wa wannan baka yi mishi da biyayyar da ya kamata a yi ba. Muna fatar za a gyara a wannan. A ƙarshe muna godiya ga duk waɗanda suka samu halarta wannan taro, kuma a matsayin wanda yake sabo a wannan mukamin na mai kula da harkokin matasa, a za mu ofis ɗina zai ba wannan ƙungiya kuɗi 100,000 domin su fara gudanar da ko kuma su ci gaba da ayyukan da suke gudanar suwa insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Zan fara da godiya ga Allah da cikin ikonsa muka hallara a nan wurin cikin ƙoshin lafiya don bikin shekaru 4 da wannan kafar watsa labaran ta yi. Ina ya taya su murna saboda shekaru 4n nan ba wasa ba ne. An yi ayyuka, an yi ƙoƙari, kuma kamar yadda rayuwa ta gada an yi kurakurai. Dukkanmu koyo muke yi, ba a ƙare koyo sai an bar duniyar nan. Saboda haka ilimi abu ne na wajibi a ci gaba da nemansa. Na farko, ina da shawara. Shawarar nan ita ce, a cikin aiki, kowane irin aiki ne, ko aikin nasara ne, ko kasuwanci ne, ko watsa labarai ne, akwai wani muhimmin abu ga musulmi. Wannan abu shine tsoron Allah. Duk abin da mutum zai yi, ya tabbata ya saka tsoron Allah a gaba. Ga kowa ya tabbata ya yi adalci, saboda akwai hisabi, Allah zai tambaye mu. Wannan aikin da ake yi na watsa labarai, na nishaɗantar da mutane da sauransu, to fa nauyi ne ba ƙarami ba. Duk wanda ke cikin aikin nan ya yi shi bisa ga dokokin da aka tsara. A turanci ana cewa ethics of the profession. Ya kamata a tabbata an kiyaye. To, sauƙin wannan abu shine abu ne ake yi a ƙasa na musulmi, wanda musulunci ya riga wancan ethics da nake magana tsarin bature ne. Shi bature ma da ya wannan abu ya ce akwai ethics. To balle mu da muke musulmi, da Allah ya ce a ji tsoron shi, kuma ya kasance akwai hisabi. Allah ya mana jagora.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Mai girma shugaba na wannan hukuma ta Vision FM, Alhaji Murtala Ciroman Nakasari, mai girma shugaba mai barin gado da kuma mai karɓar gado, Special Advisor to the Governor on Youth, other distinguished members of the High Table, distinguished ladies and gentlemen, I say Assalamu alaikum. It gives me great pleasure and honor to stand before you this morning to say welcome and to also join you to commemorate the 4-year anniversary, 4th year anniversary of Vision FM Sokoto. I believe a lot of milestones achieved. While coming here, my arrival here coincide with the address made by the outgoing chairman. It spoke my mind. What, like he said on the issue of equity journalism. Every private sector or the public sector is expected to make an equilibrium. Now that Nigeria is party to freedom of information, I have to commend the Vision FM among the other private media houses that has stand beside the masses to shout, to speak the mind of the voiceless society. And I believe the effort is very significant and commendable. Having done that, on the side of the Vision FM too, there's a lot of little modification and adjustment. Sometimes that is something that I don't want to say, but so many people have been, I believe, spoken out. The private sector is meant for everybody. Everybody Some years back, 5 years, couple of 6 years, there wasn't, what do you call it, private sector in terms of media house. It was always public sector dominated media house. Today, Alhamdulillah, how many private media houses we have in Sokoto? Four. And above four, we have another independent one, which is social media. Social media play a very significant role in the democracy. So, but there's need to put mechanisms for sanitizing the social media. I am appealing to NBC to look inward to see how they can modify the issue of private and the public media reporting. So many things was tilted around there, but I don't want to. But I believe other speakers after myself, so many things will be said. And I will come back also to add more. But for now, I commend you for doing a well done job. And I also commend the youth for their foresight, for their associating themselves with the private media. I believe that will pave more way for children, for other stakeholders to speak out their mind, unlike previous. So now that you are opportune, because you are being guaranteed by the Freedom of Information Act of Nigeria, so you need to exercise the right. But remember, when exercising your right, speaking what you want, remember, don't deprive the other people right. Don't deny other people or the even government right. So I have to commend you, commend the media house, and commend other private media houses like Garkuwa FM, Caliphate FM, to mention but a few, and many others. I commend you guys for doing best. And we on our side as a fathers, as a mothers of this association, will continue to motivate you, support you guys until we achieve the noble goal. Everyone mobilized. Before the year 2030, we want everybody can be able to read and write, can be able to speak what is concerned around. And you must know the accountability of what government, whatever the government. Next time around, we are advocating using all the media houses. We want to see the state government budget, how the budget being exhausted, what are they doing, how we can track the budget implementation, and what have you. That is transparency. And we can't achieve it without freedom of information. Remember, every citizen has right to know the budget of the state, how the budget being utilized. Then that is, so we need to ask critical questions, but meaningful, meaningful questions. Not just be political bias or political sentimental. No. Every citizen of Sokoto is a citizen and has right like every other citizen, regardless of party inclination, religion, or ethnics. But we need to remember, when exercising our right, we need to respect the government of the day. You can't attack government and later by also advocating for information, relevant information to the government, unless you are making equitable check and balances. If the government did well, then you say you commend government for doing good thing. If the government also going somewhere wrong, you need to also highlight that government is doing wrong. And that's good. Because why? The budget of Sokoto is not for PDP alone. It's not for APC. It's for everybody. It's for all Sokoto people. So I thank you so much for, despite having short time, I'm coming late. Oh, okay. Ina maraba da ku matsayina uba, ina kuma jinjina gare ku matasa. Ina jinjina da gidan rediyon Vision FM da suka eko aka sheko aka saurari muryar talaka, inda aka yi shekarun baya gidan rediyon gwamnati da akwai kowa da gwamnati shi adda rediyo, inda duk akwai ɗan jam'iyyar adawa ko muhimmancin aikin da ba a ji. Amma yanzu an samu gidan rediyon da ɗayan gwamnati ta ce ga ra'ayinta, in ba daidai na ba, akwai idanun kowa da kowa, sai a yi to ga irin Vision a ce abu kaza da an ce ba daidai na ba. Wannan kuma shine muke so, kuma ya samu, alhamdulillah. Ina jinjina ga wannan gidan rediyo, ina jinjina ga Garkuwa, ina jinjina da Caliphate da kuma wasu gidajen rediyo da akwai na yanzu wanda ta yi.
Da jinjina da ku matasa da kun san muhimmancin amfani da gidajen rediyon, da jinjina gare ku akan kuma kula da harshen ku da sanin inci na faɗa naka da kuma wanda ba naka ba. Wurin isar da saƙonka na incinka, kana taɓa inci na gwamnati, kana taɓa inci na wani, to shi ko tsarin mulki bai zara wannan ba. Sannan komi ya yi kyau, ya yi daidai, an ka yaba, to ba za a rasa matsala ba. Shi na nace ga kuma bishan yaban kawai da na ji SA na haɗu wani bi labarukan su kawar ne masu kai labari na kuma abubuwa sun cika ana identify ɗinsu a matsayin gehen party guda. Wannan ba daidai ba ne. Gidan rediyo na private sector na kowa da kowa ne, na public sector ma na kowa da kowa ne. Amma idan gwamnati na da kure, lalle a hito a wani cewa gwamnati na da kure a gyara, saboda kuɗin jihar Sokoto ba na ɗan PDP na ba na APC, na kowa da kowa ne. In gwamnati ta gina makaranta, ba na APC ko ɗan PDP, ta kowa da kowa ce. Haka yan ta gina asibiti, haka yan ta gina matasa, haka yan ta gina duk wani abin da ka sa rayuwar jama'a ta inganta, na kowa da kowa ne, ba na gwamna ba ne. Gwamna ta ta da yi wanda ya gaji wani, wani ya gaji wani, wani ya gaji wani, haka za a yi shi ma wata rana ba shi ne ba. Wata rana kila wanda ma ya handing over shugabancin gana rifa bifa kila shi gwamna wata rana, ko wanda ya ɗauka gare ko cikin ko kuma mata. Yawa, Allah shi ya san gwamnan gaba ko gwamnan gaban gaba. So amma abin da muka so ku sani, a ilmantar da ku, gidan rediyo na ilmantar da jama'a su san incin su, su san hakkin su. Amma hakkin nan fa a yi amfani da shi, amfani da ilimi. Duk matasan da ke nan akasari ba masu ilimi ne. To a yi amfani da ilimi wajen isar da sako. In gwamnati ta yi kure, a haɗu kurinta. In ta yi ƙoƙari kuma a yaba mata. Kuma a zanka faɗin yanayin yadda ya tafiya domin a ilmantar da jama'a, a kare babban matsalar da aka kun san ta, bari muku ta yau. Matsalar da ke fuskantar Najeriya da Sokoto wadda ba ku santa ba har yanzu, mallamai na da fahimta na daban-daban, amma akwai abin da ake kira population pressure. Yawan jama'a ku yanzu, yawan jama'a ya kai wala hawla wala quwwata. Ba na ce a rage jama'a ba, Allah zai rage shi da ba da su. Amma yadda mutum guda wanda bai mallaki naira 1000 na kai ne ba albashi ko gona, amma yake da mata huɗu kuma gidajen haya. So a fara tunanin wannan tahiya ba ita ba yanzu. Yadda mutum ɗaya ke da gida guda yana matso-matso, amma mata huɗu kuma ɗiya wajen 20, kullum sai ya je roƙon tiya guda ko wazo biya ko naira 500 ko 200 ga wani, yana zaman kashe wando. Ya zo ga ɗan siyasa wanda tabarma inuwa ta ƙare shi kuma wannan inuwa. To shi ke samu matasa na ɗaukar bindiga yanzu. Kuma lalle lalle matashi bai barin ɗaukar bindiga sai ya samu sana'a yi. Da ƙarshe SA ya ce gwamnati ba ta iya ba matasa duka, ba gaskiya ba ne. In ba ta iya ba matasa aiki, tana koyar da tsare-tsare, policy and program wanda zai driving force for empowering youth. A hidda dokoki tsare-tsaren da za a engage in youth su samu sana'a yi, ba wai aiki ba, a'a, hanyoyi a gyara a revitalizing agriculture sector, a kawo youth a sa, a jawo hanyoyin empowerment, skill empowerment issue, a jawo a sa matasa. Sannan university da tertiary institution, ƙarshe na ƙare gare ku, kuna cikin failure wanda ko ka failure ga population problem. Za ka iske mechanical engineer ya zan graduate yau, mechanical engineer na Sokoto, mota da ta lalace bakin gate ɗin Sultan Maccido, amma sai ya riƙa bakanike. Ku certificate ɗin digiri shi ya kamata a ba ko bakanike da workshop. Bakanike da a workshop shi a professional graduate, not wanda ya ƙara OS biro ɗaya ɗaya bai iya gyaran ko batirin mota ta yi. It's a challenge to our graduate. Ba a cewa abin da kai graduating, doctor bai san wannan ba. Graduate na professional engineer a ce wai bai iya gyaran plug ɗin ɗaya daga mota ta yi, sai an kira mai bakanike. To wannan tun ga university a ƙeƙo harkar wani ka yi, a iya aikin a karantai, ba ka karanta ɗaya ba kuma kana kumi da kana digiri. Wannan ba gaskiya ne na
Sokoto akwai bidiri.